نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. فتجاوبت عيناي مع قلمي فسال الدمع دم، مما جرى لك أمة التوحيد سيدة الأمم. عاثت بأرضك ثلة جعلوا الفساد لهم قيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Rashid Abdulghani, ina muku barka da zuwa wannan shiri mai albarka, wato shirin Hadha Khalqullah, shirinmu na mako-mako, shirin da ke nuna mana ikon Allah da girman Allah da ƙudurarsa a jikin halittun da Allah Ta'ala ya yi. Wannan shiri na zuwa muku bisa ga haɗaka tsakanin ma'aikata musulmai a jami'ar jihar Gombe, wato Gombe State University Muslim Umma, da kuma gidan tasha mai albarka Sunna TV. Wannan shiri mukan gayyato masana akan halittu daban-daban su bayyana mana ƙudurar Allah da girman Allah a cikin wayannan halittun. Idan ba manta ba, a shirinmu da ya gabata a wancan makon mun fara bayani akan wato halittar kifi da Allah Subhanahu wata'ala ya yi, da kuma ƙudurar Allah bisa ga halittar kifi. Malamin da muka gayyato ya mana bayani akan yanayin rayuwar kifi a ruwa. In muka koma baya kaɗan, ya mana bayanin cewa a kifayen ma yanayin ruwan ma daban-daban suke rayuwa, kuma da kifin da ke rayuwa, akwai kifayen da suke rayuwa a saman ruwa, akwai kifayen da suke rayuwa a tsakiyar ruwa, akwai da suke rayuwa a can ƙasa, kuma kowanne ba mamaki ma ba su da alaƙa da juna. Duk wannan wani abu ne da ya kamata mu san ƙudurar Allah Subhanahu wata'ala. Cikin abin da malam ya sanar da mu a satin da ya gabata, wanda wasunmu za su yi mamaki, shine kifi yanda yake a ruwan nan yana shakan iska. Allah ya hore masa iska a cikin ruwa wanda kuma yake shakan ruwan. Har wa yau wasunmu za su ba su taɓa tunani ba, ba mamaki ya za a yi a samu kifi a cikin ruwa bakinsa a buɗe, kuma ruwa bai cika cikinsa ba har a ce ya cika da ruwa har ya faɗi ko kuma makamancin haka. Duk wannan malam ya karantar da mu cewa Allah ya yi wa wannan kifin wani nau'in halitta a jikinsa wanda yake tace ruwa, ruwa bai shiga cikin kifi. Duk wannan a taƙaice kenan abin da ya gabata a makon jiya. Bi'idhnillah azza wa jalla, a wannan shirin har wa yau muna tare da malamin da muka gayyato a wancan mako, ina nufin Malam Abubakar Umar Muhammad Kumo. Malam Abubakar, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar malami ne a sashen nazari akan halittu masu rai, wato ɓangaren biological sciences a jami'ar jihar Gombe, wanda shine ya zo ya fara mana bayani akan kifi, kuma muna so mu ɗan ɗaura daga inda muka tsaya. Malam Abubakar, a bayan mun yi magana akan nau'ukan kifi da sauransu, Allah Ta'ala cikin Alƙur'ani ya gaya mana, kuma a matsayinmu na al'umma musulmi mun yarda da abin da Allah ya faɗa. Allah Ta'ala yana mai cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin.
Babu wani abu mai rai da ke rayuwa a doron ƙasa, ma'ana a doron ƙasa ko a tudu, abin a tudu ko kuma a cikin ruwa, illa alallahi rizquha, Allah ya ɗau alkawarin zai azurta wannan wato dabbar, bi ma'ana zai azurta ta da abinci, kuma ya san inda za ta zauna da makomanta ga baki ɗaya. Kifi, malam, kifi na cin abinci? Kuma in kifi na cin abinci, ya kifi ke cin abinci, yanayin nau'in abincinsa? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka dawo a cikin wannan shiri namu na Hadha Khalqullahi, wannan shine halittan Allah. So wannan kaman ishara ne ko kuma tunatarwa, shirin nan aka tsara shi don ya tunatar da al'umma musulmi su fa sani kowane irin halitta Ubangiji shi ya halitta shi, kuma shi duk wani halitta da ka sani Ubangiji bayan halitta shi, kamar yadda malam ya karanta ayan Qur'ani, Allah yana kiyaye abincin wannan halittan, wadda ba tare da an ya samu matsala mai yawa zai iya samu ya rayu, ya ci abinci, ya komi yadda kowane halitta yake, sai dai nau'in inda suke rayuwa da kuma abincin da suke ci ya bambanta. So kamar tambayan da malam yayi, shin kifi na cin abinci? To alal haƙiƙa duk wani abu mai rai, Qur'ani ne ya tabbatar Allah ya tattali abincin shi. So bil haƙiƙa kifi na cin abinci sosai ma. Saboda abun ne na ce sosai ma, akwai yanayin da zai zama mu mutane ma mu ne abincin kifin. Akwai kifin da Allah ya ba shi ikon da zai iya mai da mutum abincin shi in ya samu dama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So kaga wannan shi ke tabbatar ma da kifi na cin abinci.
Na'am.
Sai dai abincin kamar yadda mu mutane abincin mu ya bambanta. Zaka iya tashi a matsayinka na mutum ka je wani gari a baka abinci ba za ka iya ci ba. Saboda nau'in, ko kuma a gari ɗaya ma wani na son kaza, wani baya son kaza, haka mutane suke, sannan kuma al'adu ya bambanta abincinsu.
Ƙwarai da gaske.
To haka ma kifi da suke rayuwa a ruwa. Kamar yadda aka sani, ruwan nan a rabe yake kashi daban-daban kamar yadda muka yi bayani a shirin da ya gabata.
Na'am.
To yadda na faɗi kuma, duk wani abu mai rai a kimiyyance arzikin shi na zuwa ne ta sanadiyan hasken rana.
Allahu akbar. Eh.
To in muka ɗauki ruwa, akwai wani ɗan misali da zan bayar, ban san ko masu sauraro za su iya kula ko kuma mutum ma bai kula ba, wata ran dan Allah ya taimaka ya duba min wannan abu. In kana tafiya duk inda akwai ruwa da yake tare, in kamar lokacin da rana ta zo tsakiya, ta yi zafi haka kamar ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2, in mutum zai kula sosai zaka kalar ruwan ya canza zama kore. So wannan shi ke nuna ma yadda tsirrai suke amfani da duk wani koren tsiro a tudu yana amfani da rana wajen abincin shi. So akwai abun da idonka ba zai gani ba yana cikin ruwan nan, kuma shi ma wannan koren abun ne.
Allahu akbar.
Wadda in ranan ya haska, zafin ranan na ƙara haska ruwan, suna ƙara samun abinci. Har lokacin da in rana ta yi haske sosai, ta zo tsakiya ta ɗan gota ta yi zafi, za ka ga yanayin ruwa ya canza ya zama kore, za ka gan shi kamar gantsa kuka. Wani lokaci kuma in ruwan bai da yawa, za ka ko da yaushe ka zo za ka ga ruwan gaba ɗaya ya zama kore. To wannan wasu halittu ne wanda Ubangiji ya halitta a cikin ruwan nan, wadda wannan su ake kira primary producers a ruwa.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Allah. Primary producers.
Kamar yadda mu yanzu za ce green plants su ne primary producers a tudu, saboda su suke iya, yanzu mutum baka isa ka ɗaga kai ka shaƙi rana kawai ka ƙoshi ba.
A Ƙwarai baka.
Amma yanzu shinkafar da zaka noma zai ɗebi abincin shi a jikin rana.
Allah.
Allah shi ya san yadda yake sarrafa abun, daga abun da ya samu zai fitar ma da tsaban da kai kuma zaka zo ka ɗiba ka ci ka ji ka ƙoshi. To ya ga indirect kamar rana ne shine kamar shine solar radiation, kamar shine wannan tsirran su ne primary producers a tudu.
Allahu akbar.
To a ruwan ma haka yake faruwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To primary producers ɗin nan akwai abin da ake kira kamar algae. Kamar mun da mun faɗi a ce gantsa kuka, Spirogyra, yadda muka ɗauke shi, to amma yana da nau'uka da shi ma ilimi ne na musamman wadda gaskiya in za a yi bayanin shi za a iya shi ma yanzu haka za ka iya samun mutum za a iya bashi digiri har uku a abin da ya shafi algae nan kawai, wannan gantsa kuka.
Eh. Mai zaman Akan wannan.
Mutum zai digiri na farko, ya yi na biyu, har ya je ya na uku, har ya zama professor a kan gantsa kuka.
Allahu akbar.
Wadda wannan ƙwarai da gaske, don muna ganin shi kamar mun rena shi, kuma Ubangiji ya halicce shi, shi ya san hikiman da ya halicce shi.
Wannan ne da muke gani.
So a cikin wannan abin da muke faɗi, kamar yadda na faɗi, akwai wadda ido na iya gani, akwai wadda kuma ido bai iya ganin su. So waɗannan ƙananan wadda ido bai iya ganin su, wani lokaci su abinci ne ga waɗansu ƙwari da suke rayuwa a cikin ruwa.
So wannan ƙwarin da suke rayuwa cikin ruwa, a kimiyyance an raba su, an ce planktons, wannan phytoplanktons, wannan zooplanktons.
Allahu akbar.
Wannan kamar nau'i ne na dabbobi a cikin ruwa, wannan kuma nau'i ne na tsirrai a cikin ruwa. Don an ce phyto, kamar da ake faɗa a kimiyyance a ce photosynthesis. So duk wani halitta da zai yi amfani da hasken rana don ne samun abin da zai abincin shi, shine phyto. So phytoplankton su ne wannan wanda suke samun abincin su a hasken rana. Su kuma zooplanktons ba su iya, ba Allah bai ba su dama su iya ɗauko abincin su a rana, kamar yadda na faɗi, mu ba za mu iya ɗaukowa ba. To su kuma sai suna cin abinci akan wayancan halittun da su suke ɗauko abin su daga rana.
Allahu akbar. A'a.
So dukansu, da na farkon da na biyun, da phyto da zooplankton ɗin, dukkansu suna iya kasancewa abincin kifi.
Allahu akbar.
Akwai kifin da zaka samu shi phytoplankton ɗin akan su yake ci. Yadda na ke faɗi a shirin da ya gabata, idan ya buɗe bakin shi ruwa na wucewa. So shi a ciki wayannan zare-zare da yake da shi kamar ragan, shi yake iya kama mishi abin da yake buƙata. To zai iya tara su su wuce cikin shi, wani ruwan kuma ya wuce.
Allahu akbar.
Wani lokaci kuma wannan ƙwarin da suke ci a cikin wancan ɗin, akwai kifin da yake ci a kan shi. So shi kifin kan shi, kamar na faɗi, akwai yadda aka raba a kimiyyance, aka raba nau'in dabbobi. Akwai dabban da za a ce shi kawai ganye yake ci, akwai dabban da nama yake ci, akwai dabban da kuma yana tsakani, in ya samu nama zai ci, in ya samu ganye, kamar mu kenan.
Kwarai da gaske.
Ana cewa wannan carnivorous, wannan omnivorous, wannan naman abin nan da a kimiyyance zaka same su kowanne da mun shi. To kifin ma haka ne. Akwai kifin da shi kawai a wannan abu bai tsiro wanda yake koren abun nan a ciki yake halitta. Da wadda ake gani da wadda ba a gani.
Shi yake ci kawai yake rayuwa.
Akwai shi ne a ƙarƙashin wannan zaka samu kifin da shi ciyayi yake ci, ana kiransu macrophyte.
Allahu akbar.
To a cikin wancan phytoplankton wanda ido yake gani suka dan girma, to su ne za a iya cewa macro, wancan kuma microphyte, wannan kuma macrophyte.
Macro da micro.
To eh, zaka samu kifin da shi wannan shi kawai shi ciyawa yake nema. Akwai ma kifin da a Hausance muke kiran shi ciyawa.
Ci ciyawa.
Shi ne yana ɗaya daga cikin kifin da wani lokaci idan an zo an dafa naman shi, sai ka ji kifin yana da naman na da ɗaci. To ɗacin nan ya samo shi ne daga ciyawan da yake ci abincin shi.
Ciyawa. Allahu akbar.
Wannan ciyawan shi yake bashi wannan ɗacin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So akwai kifin da kuma yake rayuwa kan ƙwarin da suke cikin ruwa. In na ce ƙwari, shi ma akwai wanda ido yake gani, akwai wanda ido baya gani, sai an yi amfani da na'ura a gani.
Na'ura a gani.
To duka Allah ba shi ikon ya iya ci akan wannan. Sannan akwai kifin da shi kuma nama yake ci.
Allahu akbar. Nama dai.
Nama shine abincin shi, kamar kura. Shine kifin da duk abin da ya samu a cikin ruwa, abu mai rai wadda ba tsiro ba, akan shi yake ci. To a nan ake samun har kifin da yake cin kifi.
Allahu akbar. Kifi da yake cin a matsayin abinci.
Yake cin kifi shine abincin Shine abincin shi. Wani nau'in ma ana iya samun lokacin da kifi zai ci kifin da suke nau'i ɗaya.
Allahu akbar. Iri irin su ɗaya.
Iri ɗaya. Kifi za ta iya, misali kifi zai iya kwai ya fafe, ya fafe kwan, kuma a cikin ƴaƴan da aka fafe taren ma wani da ya girma ya fi wani zai iya cinye ɗayan.
Allahu akbar.
Ana iya samun wannan. So akwai kifin da kuma za ga yana da nau'in abinci, dukkan abincin da na irgan nan yana ci a kansu.
Shi ɗa.
Eh, duk abin da duk abin da ya samu zai ci, amma dai zaka samu ya fi son wannan.
Kowanne ya samu
In bai samu wannan ba sai ya ɗauki wannan, in bai samu wannan ba sai ya koma kan wannan.
ba
So kamar da na faɗi, in mai sauraro ya saurari bayanin da muka yi a shirin da ya gabata, tsarin ruwan nan yanzu ba sai an gama ba, da an ce ma kifin da yake cin a kan tsiro, ai shine kifin da yake rayuwa a saman ruwa.
A sama kenan.
Tunda tsiron nan su suke samun rana kusa da abun nan, sannan gefen ruwa, bakin ruwan zaka dan samu ciyayi, zai iya fitowa gun ya kiwo. To jikin ciyayin kuma ana iya samun wasu halittu na dabbobi ko ƙwari haka da suke rayuwa a jiki. To garin cin ciyawan zai hada da su.
Zai hada da su.
Wanda wani ma shi ba bai sani ba, tunda kankantar su ba zai iya ganin su ba shi ma. To amma dai Ubangiji ya tattala mishi wa'annan a matsayin abincin shi, kuma zai same su ya ci.
Allahu akbar. Allah.
To akwai kifin da zaka samu yadda na bayani wani satin da ya wuce, suke rayuwa tsakiyar ruwan nan, to su kuma wannan ƙwarin da suke yawo, su kuma shi suke ci.
Allahu akbar.
So akwai kifin da suke ƙarƙashin ruwa, kamar da muka yi bayana, duk abin da ya gangara zai koyi abin da ya riɓe, ko kuma hatta kashin kifin da suke saman ruwa, in ya gangara ya zo abin nan, shi kuma shi zai ɗauka ya ci.
Abinci ne gare su.
To kamar yadda muka sani yanzu, duk mutumin da yake kaman yake da tsiro yana amfani da taki da waye ya same shi taki saboda abun ya kyau.
Allahu akbar.
To yadda muka sani ga abubuwa masu tsiro a cikin ruwa suna ɗaukan abincinsu daga hasken rana. Hakanan abun da ya gangara a ruwan da aka yi zai taru a cikin ruwa, to shi ma yana taimakawa kamar taki wannan tsiron bayan ya samu abinci a rana, Sai wannan abun ya mishi taki, kamar mai gona je zuba taki, sai ga abun yayi kyau.
Kamar taki ga Allahu akbar.
To wannan kyan da yi ba komai, Allah ya tattala shi ne saboda kifin da suke ci a kan shi.
Allah. A kan shi su samu abinci mai kyau.
Ko kuma ƙwarin da suke ci a kan shi su ci, su kuma in suka samu jiki mai kyau, kifin da shi kuma sai ya Kaga dai wannan tsari ne wadda haka Allah ya halicci, ya tsara halittansu, kuma kowanne yana rayuwa ba tare da an samu matsala ba.
Allah akbar, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahu akbar.
Sai dai akwai wani lokaci ana iya samun matsaloli idan kamar yanzu mu kuma mutane mu ne wanda muke cin kifi a ƙarshe. To in ka samu ruwan da yake kaɗan, sannan ka samu kullum masu yadda suke kama kifi suka yawa a ruwan, to za ka iya samun kifin da zai zo ya ci wannan abun da Allah ta tattala kifin nan, an kwashe su sun zama ba su da yawa. To shine sai ga wani lokaci zaka wuce a ruwa, kaga wannan koren abun da ke gama, za ga ya taru ya yawa har yana wari.
Saboda
Saboda abincin wani abu ne, masu cin abun kuma wani ya ire su. To shine gaba ɗaya sai ga yanayin ruwan ya canza, an samu matsala.
Allahu akbar.
Wanda yawanci mutane wanda suke kamun kifi, saboda muna da ɗan alaka da su, muna zuwa, za ka hira da su, za su ce ma ai yanzu da za ka fito za ka samu kuɗi kifin 10,000 a ini ɗaya, yanzu za ka fito tare da ƙyar ka samu 2,000. Su suna gari waye waye, to ba za su iya gane kuma me yake abu nan ɗin yake ƙarar da wannan abun ɗin.
yake karar da kifaye, saboda masu cin wannan ɗin
Wannan ɗin babu su. To wannan shine ka san yadda kifi yake samun abinci.
cin abinci.
Yana iya, akwai kifin da yake ci a komi, akwai kifin da shi yana zaɓen abu ne na tsiro, akwai kifin da kuma yake amfani da ƙwari a cikin ruwa. Wanda yadda mu na faɗi, ƙwarin nan su ma sun kasu kashi da yawa. Ƙwarin da ba su da iya ɗaukan abinci daga rana su ne da zooplankton, da ba phytoplankton ba. Su ma sun rabu kashi da yawa, wadda shi ma gaskiya ilimi ne mai zurfi wadda Allah ne ya san shi abun nan ya tsara su.
Allah kenan. To duk wannan Allah ya san da su.
Wadda yanzu da a ci gaba na kimiyya, yau ka dan gane wannan, gobe a gane wannan, ana ta bincike, ana nazari, kullum ana ta gane su.
Allahu akbar, Allahu Kullum sababbin abubuwa ake gane.
So wadda su din ma yanayin su ba ɗaya ba ne. Akwai wadda manya ne da ido ma zaka kama ka gan shi, yadda na faɗi a baya. Akwai wadda kuma shi yadda na wannan phytoplankton ɗin, akwai da ba zai ma iya tafiya da kanshi ba, ruwa ne ke tafiyar da shi. Saboda yawanci in mun kula da yadda Allah ya tsara halitta, da tsirrai ba sa iya tafiya daga gu zuwa gu, sai dai ko jijiyansu ko wani rassan su ya tafi.
Allahu akbar.
Amma asalin dai yadda ba za ka samu bishiya a nan a ce ma baɗi ka zo ka samu ta ƙaura ta koma wani gu ba.
Ya tafi. Allah. Ba zai.
Amma abu dabbobi amma dabbobi su Allah ya hore mu, za ga suna iya yawo daga nan zuwa nan, daga nan zuwa.
Jijiyar da sauran suna
To yawon da suke, kifi na yawo, to haka suke samun abinci, kifi ke rayuwa. Wannan shine abincin kifi a taƙaice.
To, Yanda kai bayanin nan, ina fahimtar cewa abincin nan da nau'ukan su duk muna magana ne akan ruwa, kuma da bisa ga ɗabi'an da Allah ya wanda suke rayuwa a teku ko kogi da sauransu. To amma mutane suna kiwon kifi. Shin yanda muke kiwon kifi, ya za mu samar da irin wa'annan? Ko kuma mai kiwon kifi da ni misali yanzu kawai na nemo bokiti ko na nemo ko a rijiya kawai, ko kuma ba ma ba rijiya ba, wani drum zai samu kawai.
Ko tanki.
Ko tanki kawai sai ya zuba kifi.
ya sa Kifin shi.
To ya batun ciyar da irin wannan kifin?
So alhamdulillah, kamar yadda malam yi tambaya akan na duk bayanin da muka yi a baya, mun yi bayani ne akan yadda kifi ke cin abinci a natural habitat.
Ɗabi'a yadda Allah ya
yadda Allah ya halicce shi. To yanzu kuma mutane suna iya ɗauko kifi su ajiye a gidajen su, wasu su tona rami, wasu ana da kiwon kifi ta hanyoyi da yawa. Su ma yake tambaya me yake faruwa ake wannan kiwon kifi. So abin da za a duba na farko shine kusan kullum a duniya yanzu yawan mutane karuwa yake.
Kwarai da gaske.
Bukatan abin da ya shafi kifi yanzu kusan karuwa yake. Bayan mutane suna karuwa, hatta likitoci suna
kwaɗaitar da mutane
mutane suna amfani da kifi akan sauran nau'uka da yake ba da, yake gina jikin mutum. So in ka kula yadda na faɗi, bukatan kifi da yawa shi zai sa ana ɗebo kifi da yawa. To ɗiban su da yawa kuma shi yake rage su a cikin ruwa. Rage su a ruwa kuma zai iya kawo lokacin da zaka samu kifin da ba zai gamsar da al'umma ba. To sai aka fara kawo ilimi ya za a yi a kiwon kifi a wajen da yake waje da inda Allah halicce shi, ba don kuma ba, saboda a samu ƙarin yawan kifin saboda buƙatan al'umma. So in muka duba wannan abun, ana bincike mai zurfi kafin ka ɗauki nau'in kifin da zaka kawo shi kai kiwon shi a wajen inda Allah halicce shi.
Masha Allah.
Saboda yanayin kamar al'adar mu ko dabbobi, sauran dabbobi, zai zama ka samu yanayin girman su ba ɗaya ba ne. Yadda za su iya tolerating cututtuka ba ɗaya ba ne.
Su jure
Yadda za su iya jure wahalhalu, yadda kai zaka kama a nan ka shiga da shi nan ba ɗaya ba ne. To wannan shi zai baka daman kafin ka ɗauko kifi ka ce za ka zo ka kiwon shi a wajen inda Allah ya ce, sai ka duba shi ɗin kifin me yake ci. Abin da yake cin nan kana da shi?
Allahu akbar.
Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka duba wannan kifin yana iya jure wahala. Inda zan kawo shi na watakila akwai wahalhalu a hanya ko kuma a inda zan ajiye shi. Na uku, za ka iya samun nau'in kifin da in aka ruwan da yake rayuwa babban ruwa ne. To in ka ɗauko shi ka sa shi a ƙaramin ruwa, Takuran zai iya hana shi aihuwa ma.
Ka takura shi.
Ko kuma ba zai haifi 'ya'ya da yawa ba, ko kuma ba zai girma da wuri ba, to irin wannan abubuwan. To dole sai an yi nazari, in aka karanci yadda yake rayuwa a cikin ruwan da nau'ukan komai shi. To sannan a ɗauko shi, in an ɗauko shi kuma sai a duba to wani irin abinci za a ba shi, me ya fi so, bayan me ya fi so, me ya fi gina jikin shi da wuri, saboda kai bukatan ka da zai kamo kifi ajiye shi, ya za a iya girma da wuri ne. Duk da ma dai akwai da suke ɗauko kifin ba don wannan, akwai kifin da ake ɗauko su ana kamar sport fishing. Mutum zai ne a cikin falon shi za mishi wani abu na kira
Aquarium, ɗan ado ado haka, eh.
A ajiye ɗan kifi mai kala. Wani lokaci ma in ba a sami mai kalan ba, ana ɗaukan fenti a fenta jikin kifin.
Haka.
Kai in ka gani zaka yi mai haka Allah ya shi, to amma Ana iya fenti a sa yadda mutum ya zo bakin shi za su na abun nan.
Akan iya fenti?
So ya ga kafin kai wannan dole sai ka samu inda ka san me yake ci, sannan ka zo ka samu mishi abun nan. Kamar yadda na faɗi, a rayuwar abu mai rai, kamar yadda ce kifi da mutum duka, ba abun da muke buƙata kamar iska. To gaskiya abu na farko da ake kula da shi shine iska. Ruwan da zaka ajiye shin akwai iska ne? Akwai abun da ake kira intensive culture, akwai abun da ake kira extensive culture. So intensive culture shine wadda komi da zaka yi wa kifin nan bayan ka kamo shi ya bambanta da yadda yake rayuwa a inda Allah ya halicce shi.
Gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya komi naka ne. To hatta iskan da ne muke magana za ka mishin nan, kuma yawanci an fi wannan kiwon abu inda ake kira closed system. Za ka samu tanki ne a rufe, ba inda iska zai shiga ma ruwan. To dole ka za ka nemo inji ana kiran su aerators.
Aerators.
Za ka samu inji, ka sa pipe ya shiga da shi siro nan yana shigar da ruwa, kamar yadda in mutum bai da lafiya a asibiti ana sa mishi oxygen.
Ana sa masa wannan iskan Oxygen.
Yana ba shi a cylinder, za ka kawo gas yana amfani. To shi ma za ka musu aka dole, saboda in ba wannan iskan ba za su rayuwa.
Ba za su rayu ba.
So in kai wannan, sai ka duba kuma nau'in abincin da suka fi amfani da shi, wadda kuma a cikin abincin me yake tattare da abincin, wane fi saurin gina musu jiki, dole sai ka nemo musu irin wannan abincin ka ba su. To shine zaka samu mutum yana kiwon kifin. Shi yasa zaka samu kifin da aka kiwon shi a gida da wanda aka kamo a kogi, na kogin ya fi arha.
Ya fi
Saboda wancan Allah ne ba shi abincin shi, yana can yana abin nan. To wannan kuma ka ɗauko shi ga wurin, zaka ɗauki ma'aikata, zaka na ba shi abinci, zaka na kula da kamar ruwa, kuma ruwan ya ɓaci dole ka canza.
Yanayin ruwan sama da Dole ka canja.
Amma yanzu wancan ruwan zaka samu wani ruwa yana gudu, to iskan da yake shiga ko kuma wani kashin da kifin zai yi abincin wani dabba ne.
Abincin wani dabba ne.
To wannan kuma ka kashi shi kaɗai ne.
Sai da aka in yayi kashin ma damuwa ke gare
su. Wani lokaci sai kana canza ruwan. Dole in ruwan ya ɓaci ka canza, ka ƙara kawo wani.
Allahu akbar, Allahu
To kamar na ba da kamar wancan kuma semi intensive, za ga mutum wani waje kamar concrete pond, wani kuma za ka ga tona rami kawai, ya zuba ruwa ya kawo kifin shi ya sa. To a wannan ruwan duk abin da kifi ke samu a natural habitat ɗin shi zaka samu a nan. To amma fa tun da yawan kifin, yanzu za ka ɗauki fili da za ka tona a gidanka ka sa shi, da kogin da yake wancan ya fi girma.
Ah, ƙwarai da
Don haka sai ka ba shi supplement na abinci, saboda wannan yawan su yayi yawan da wannan abin da yake nan natural abinci nan ba zai gamsar da To dole sai kana dan ƙara musu don abinci saboda ka samu su girma da wuri, domin ka samu riba a noman da kake na kifi.
Ba zai gamsar da su ba.
To wannan shine dole abubuwan da mutum zai lura da shi kafin ya ɗauko kifi daga inda Allah ya halicce shi zuwa ka kuma inda za ka yi kiwon shi domin ka samu riba. Na farko tukuna kai choosing wani irin kalan kifi.
Ka zaɓi wani kalan kifi.
Ka zaɓo kalan da ka san wannan yana girma da wuri, yana da ɗanɗano mai daɗi, mutane suna son shi. To in ka ɗauko shi, sannan sai ka ɗauko kuma sai ka nemo kuma waya akan me Allah ya halicci wannan kifin, me yake ci, a ina yake zama, a ina yake aihuwa, duk sai ka karanci wannan.
Allahu akbar.
Sannan sai ka
Ba kawai mutum ya je kawai ya samu kifi kawai ya ce shi ma ya dawo yana kiwo ba.
In kai wannan kiwon ƙarshen ta ma sai ka zo ka kare kana asara, saboda abin da zaka kashe bai kai abin da zaka samu ba.
Allah
To a taƙaice wannan shine da yadda yanayin abincin kifi da kuma tsarin yana waje da ko kuma an kawo shi inda za a abun nan.
Allahu Allah ya taimaka. Malam Bakar, zan so da zaka mana bayani akan wani abin da na sha ji ko ya tabbata a kimiyyance, wato batun cewa kifi, wasu kifaye ne ko kuma duka ne sukan iya balaguro su yi hijira daga wani guri su koma wani wuri. Wannan ya tabbata a kimiyyance?
Kwarai da gaske. Kusan ba kifi kaɗai ba, duk abu mai rai in yana rayuwa a inda Allah ya halicce shi, yana samun bukatun shi a gun, to za ka samu yana rayuwa cikin sauƙi da nutsuwa.
Allahu akbar.
So duk lokacin da wani abu ya fara canjawa, ai da ya ma abincin shi baya samu, ko kuma wani abun da zai zo cutar da shi ya kashe shi ko ya dame shi, To za ga yana neman hanyar da zai ƙaura. Wannan al'ada ne, duk abu mai rai kifi yana wannan abu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai dai shi kifi ƙaurai abubuwan da suke sa shi ya ƙaura abu ne kamar uku zuwa huɗu. Na ɗaya, akwai kifin da yake ƙaura domin neman, misali a ce wannan kifayen mata ne za su nemi mazan da za su je su kamar ƙaura domin barbara. Suna wannan Suna yi.
Suka yi wannan.
Sannan wani lokaci kuma inda suke zaman, climate ɗin inda suke rayuwa, to ba zai taimaka musu wajen su yi kwai har su kyankyashe ko kuma su yi kwai har 'ya'yan su zama za su iya rayuwa ba ne masu rogun.
a gurin
Watakila akwai abubuwan da yake damu su za su iya rayuwa gun, amma ƙananan 'ya'yan da kwayin nasu ba za su iya rayuwa gun ba.
Sai su gwammaje su su nemi inda
Sai su sai su dole su ma sai su nemi inda za su je su keɓance 'ya'yan nan su in sun gama.
Allah ya musu wannan ilhaman.
Eh, in sun gama lokacin da yaran suka wayo, to da kansu kuma ba mai nuna musu, za su dawo inda iyayen nasu suke, tunda manyan za su iya rayuwa a gun.
Allahu akbar.
Kaga to wannan. Sannan abu na gaba kuma zaka samu suna iya ƙaura saboda abincinsu, abincin da suke da shi a nan ya ƙare, za su koma wani gu su samu irin abincinsu. To wannan shine abubuwan da yake sa.
Allahu akbar.
Sannan kuma ƙauran ya danganta kamar nau'in ruwa da ya bambanta, akwai teku, akwai kogi. Akwai kifin da zai ƙaura daga teku a cikin wani ɓangare na teku zuwa wani ɓangare. Akwai kifin da zai ƙaura daga ɓangare na kogi zuwa wani ɓangare. Akwai kifin da zai ƙaura daga ɓangare daga teku ya taho kogi Ya rayu, zai zo ko aihuwa ko wani abu.
kuma ya rayu.
Akwai kifin da zai tashi kuma daga kogi ya tafi teku ya je ya aihu.
Allah akbar,
In ya gama lokaci yayin da ya aihu, ƴaƴan in suka girma su koyo za su ƙara dawowa inda ya abun nan. To duk suna irin wannan abun. Sannan kuma kifi na iya tafiya mai nisa fiye da mutane suke tsammani wajen wannan abun, saboda yanzu a wuraren da zaka samu wani kogin yana nesa da teku. Zaka samu kifin a tekun yana can nesa, tunda mun san teku na da girma sosai. To kafin ya zo gaban tekun har ya shiga inda zai samu inda zai aihu, za ka tafiya mai nisa.
Allah
Amma a kimiyyance dai mutane sun yi bayanin kamar tafiyan kifi, kowane kifi na iya tafiyan, girman kifin, tsayin kifin, za a ce kamar a ninka shi sau uku. In ka ninka shi sau uku, to wani kifin zai tafiya kowane sakan kwatankwacin wannan girman.
Allahu akbar.
Kusan haka yake a kimance.
Kai, Allah ta'ala kenan. Wato hijira dai ba wai dan adam kaɗai yake hijira ba.
Na
duk sauran dabbobin. Cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, ina ganin masu bin mun suka bi, akwai wasu cikin halittu ma da namomin daji da aka ce su ma suna hijira.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To Allahu akbar. Da za mu so malam ya ƙara mana wasu bayanan akan abubuwa da yawa, amma lokaci dai kullum yana mana halinsa. Amma insha Allah Allah ya kai mu wani shirin dai, in da munasaba za mu sake ɗauko malam ya mana wani ƙarin bayanin.
Sai dai wani shirin.
Ɗan uwa masu kallo da sauraro, muna sa ran cewa a daidai wannan lokaci mun ƙaro da abubuwa da yawa da ke nuna mana ƙudurar Allah da ikon Allah akan halittunsa, da kuma cewa shine shi kaɗai ya halitta wanda zai cancanci mu ce masa tabarakallahu ahsanul khaliqin, hadha khalqullah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu koyan ilimi da duba aya cikin abin da Allah ta'ala ya halitta. Lokaci ya yi mana halinsa. A madadin Muslim Umma na Gombe State University da kuma babban bakonmu da ya zo wannan shirin, Malam Abubakar Umar Muhammad, ni Dr. Rashid nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كتابك بترحيب لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريب.
واسأل عنا له المنا قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه. سوي يميل وبلغه عنا بالسلام وألف ترحيب.
ريض يا الطارش يا المعلم.
All across ocean and land,